To alhamdulillah, kamar yadda na nuna muku dai, wannan shine aikin umara a taƙaice kenan. Kamar yadda na nuna muku kewaye bakwai, kuma ana fito da damtsan hannu, kuma idan mutum ya gama zai je ya yi sa'ayi Safa da Marwa. In ya gama, mutum zai je ya aski ko kuma ya saisayi. To bacin mutum ya gama wannan, shikenan ya gama aikin umara, sai ya zo ya ci gaba da ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadunmu, duk abubuwan da muke nema Allah subhanahu wataala muke roƙo ya bamu. Masu kallon mu na gida da na nan cikin Saudiya, bukatunmu gaba ɗaya mu gaya wa Allah, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, ya karɓa mana, ya karɓa mana, kuma ya maimaita mana. Muna miƙa gaisuwa ga mutane gaba ɗaya. Duk wanda ya zamanto yana da buƙata ya sa bukatarsa, Allah subhanahu wataala mai karɓar du'a'i ne. A ci gaba da bibiyar mu, kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun daura. Muna muku fata alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Yau cikin yarda Allah da ikonsa mun shigo cikin harami domin mutane waɗanda suke ta yawan tambaya, a mu nuna musu ɗan daidai gwargwadon abin da muka fahimta akan abin da ya shafi aikin umara. Kamar yadda kuke gani gaba gare ku, ɗakin Allah ne, Baitul Muharram. Idan mutum ya shigo, akwai ƙofofi da dama. Ba lallai sai ƙofar da ake shigowa daga ita sai wajen da za ka fara ɗawafi ba. Duk ƙofar da ka shigo, ka yi haƙuri saboda zahma, mutane sun yi yawa, sai ya zamanto ka kewayo inda za ka fara ɗawafi, sai ka fara ɗawafinka daga nan. Kamar yadda kuke gani, mun so mu ce mun ɗauki abin yadda yake, to amma kuma yanayin zahma, abin da akwai wahala saboda cikowar mutane. To yanzu dai ku biyo mu domin mu shiga, sai mu ga ta ina ne ya kamata mutum ya fara ɗaukar haram ɗawafi. To kamar yadda kuke gani, akwai korayen wuta da aka sa, wanda shi yake nuna idan mutum zai fara ɗawafi, in ya shigo ga daga inda zai fara ɗawafin shi. Waɗancan korayen wuta da ake gani su ne a wucacen da idan mutum ya zo zai fara ɗawafi, ya ɗaga hannu ya kabbara. Bacin mutum ya yi kabbara, sai mutum ya ci gaba da ɗawafin shi kewaya guda bakwai. Ina fata an ga waɗannan wutace, ga su nan. To daga nan mutum zai fara. In mutum ya fara, sai ya taho, sai ya riƙa kewayawa. A Manzon Allah salama ya umarci sahabbansa idan za su fara su fito da hannunsu, kamar yadda kuka ga wannan ya fito da hannun shi. Kuma an so a yi sassarfa, an so a yi sassarfa guda uku na farko. Idan aka yi sassarfa guda uku, to sannan kuma sai a tafi ana cikin duk addu'o'in da Allah subhanahu wataala ya baka dama, sai ka yi addu'o'in da su sawwaka. Duk wani a buƙatar ka daga Allah subhanahu wataala, to sai ka faɗa. Duk wani buƙata da kake da shi, kar ka ɓoye komai. Ka zo gaban Allah, ka zo ɗakin Allah, ka zo gurin da ake karɓa du'a'i, insha Allah ko baka ga biyan buƙata ba, to ka yi haƙuri, wannan addu'a tana nan an aje maka. So bacin ka yi wannan kewaye guda bakwai, za ka zo setin muƙama Ibrahim. Idan da hali, ga ya can kuna hange, sai ka yi raka'a biyu. In babu hali, duk inda ka je kai wa'annan lafiloli guda biyu sun yi. Yani kana shigowa cikin ɗakin Allah, abin da ake so ka fara yi ɗawafi, ba abin da ya shafi lafila ba. Sai ka gama wannan ɗawafi guda bakwai, sannan sai ka yi wa'annan lafiloli guda biyu. So bacin ka gama wannan lafiloli guda biyu, to sai ka taho ka zo nan. Idan ka taho nan, ku biyo ni, za ku ga Inda za ka je ka fara sa'ayi a Safa da Marwa kenan. To a nan inda kuke gani za ka shigo, sai ka taho, ka taho, in ka taho a ga nan za ku gani, zan nuna muku inda za ka je, sai ka fara sa'ayinka, kai Safa, kai Marwa. Shi ma kewaya ake guda bakwai. Za ka je ɗaya, in ka dawo biyu, in ka koma uku, in ka je huɗu.
يلا حاج اللي هنا، يلا حاج اللي هنا.
Wannan shine sai gashi yanzu ina ga an rufe saboda yanzu da asuba ne. To nan shine za ka tafi, sai ka je a Safa. In ka je Safa, in ka ga ya can to Safa, za ku gani ga ya can a rubutu, zan yi zooming, ga ya can to Safa, Safa da Marwa. To a nan ne mutum ya gama Safa da Marwan shi. To in ka gama Safa da Marwan ka, sai ka dawo, sai ka sha Zamzam in lokacin da ake shan ruwa ne, misali lokacin da ya zamanto baki a buɗe yake, ka sha Zamzam, sai kuma ka je ka yi aski. Manzo Allah sallallahu ya kwaɗaitar da cewa a yi aski. Sabai Allah, manzo Allah sallallahu ya cewa rahimahullah, Allah ya ma wanda suka yi aski gafara. Sai sahabbai suka ce, wanda ya sai fa ya Rasulullah? Sai ce, Allah ya ma wanda suka yi aski gafara. Sai sahabbai suka ce, wanda ya sai fa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo Allah ya ce, Allah ya ma wanda suka yi aski gafara. Daga ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa har da waɗanda suka yi ma sai saboda rahama ta manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To wannan shine dai a taƙaice. Idan ka yi wannan, ka gama aikin umara, ba abin da ake buƙata sai ka je ka cire harami, a je kuma a ci gaba da addu'o'i. Wannan shine a taƙaice, kamar yadda kuke gani ga al'umma ne bayan Allah suna ta gabatar da ɗawafinsu, ana ta addu'o'i kala-kala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. So wannan shine abin da yasa na yi maganar shigowa ta ƙofa. Wasu sun ɗauki cewa dole idan za ka yi ɗawafi sai ka shigo ta ƙofar da ya zamanto a ita ce ƙofar da za ka fara ɗawafi, inda wannan korayen wutar suke. A ba haka ba ne, duk ƙofar da ka shigo za ka shigo, sai ka ci gaba da ɗawafinka, ka ci gaba da addu'o'inka. Wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi aikin umara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana.